Assalamu alaikum al'umman manzon Allah. Ga wannan gudunmuwa, ka tsaya ka ɗaukan ma 'ya'yanka da kuma kai kanka da sauran zuri'arka. Zan ba da gudunmuwa ne yau akan abin da ya shafi baki da idanuwan mutane. Wallahi maspishiyalin mutanen mu yanzu da suke samun matsala ta baki ne, ba su sani ba. Mutum ne zai ga kayi kyau, ba zai ce masha Allah ba, sai ce kai wane yayi kyau. Mutum ne zai ga wayar ka ta hannunka ya ce kai wane yawan canza waya yake yi, ba zai ce masha Allah ba. Mutum ne zai ganka da me yake da suna, zai ganka da kaya ka sa sutura a jikinka mai kyau, ba zai ce masha Allah ba, kawai sai ce kai wane yana yawan canza kaya. Ko ya zo shagon kai kana yawan ciniki, ya ce wane yana bala'in ciniki a shagon ba zai ce masha Allah ba. To daga nan gurin wasu suke samun karaya, saboda in an san bakin wani, wani bakin shi baya da kyau. Akwai kambun baka ko a cikin Alkur'ani an ambace shi. Sannan kuma tunda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu har Allah ya so dan mu gane ya samu manzon Allah, to ba wanda ba za a iya makambun baka ba ko a masa baki abin ya same shi. Da haka zan ba da wannan gudunmuwa jama'a don kuma addu'a, duk wanda ya samu ya min addu'a. Ine ma kowa fatan alkhairi akan abu na shafi idanuwa da bakin mutane. Mujarrabi na yankan shakku da izinin Allah insha Allah. Wannan sirrin bai da wahala. Na farko zaka nemi ƙaiƙai ma kan mashekiya. In baka san shi baka tambayi yan ganyen magani sun sai dama. Na biyu sai kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba da ke zama akan ruwa. Idan ka samu wannan daidai gwargwadon yin da ya samu, amma ran Talata ake samuwa. Sannan Allah halarci duk masifar duniya, sai a canya ya bushe, a daka ya zama gari. Kai ya wuce cokali ɗaya wanda zaka iba ka zuba a ruwa kai wanka. Gobe ka ƙara iba garin cokali ɗaya ka zuba a ruwa kai wanka, jibi ma haka. Tsawon kwana 3. Idan kana da 'ya'ya kai musu. In matarka ce ka mata, za ta iya zuwa gidan biki a ga tafi kowace mace kyau, ko tafi kowace mace ido ko hanci ko baki, a cigaba da tanka mata. To wannan tankawa tana iya dawo mata kuma abin ya zai maka matsala a cikin gidanka. So don haka wannan in Allah ya yarda idan ka yi, ko da iska ne ba zai iya shiga matar ba da izinin Allah, Allah zai bata kariya saboda dafa'i ne na yankan shakku. To da haka ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah masoya, kuma dan isar annabi amin sharing domin yan uwa su ƙara. Kai ma da kai sharing za mu samu lada ni da kai kenan. Baka san iya mutum nawa zai ɗauka ba. Duk wanda ya ɗauka ya amfana, ya ma annabi salati kuma ya min addu'a. Akwai akawun guda biyu a nan zan yi target ɗinsu, da nawa da na yaro na, za ku zuwa ku yi following ɗinsu. Masu kuma ƙarya da sunana suna faɗin cewa su ne ni, ku sani cewa ina gaya muku duk wanda ka karɓi kuɗinsa ka cuce shi, za ka mutu za ka haɗu da shi a gaban Allah. Haka zalika kuma ina gaya muku kan mutum wai yana ɗaukan namba na, akwai namba na akan profile ina, kana ɗaukan namba na ka kama kira na ta WhatsApp, in kai ma haka ba zan ji daɗi ba, saboda za ta iya wasan na ga data na buɗe ina cikin tatan ko mutane da yawa, ko kai magana ka ji kamar na ƙyale ka, ba haka ba ne ba. Ba zai bai yiwuwa mutum ya nemi mutane kuma su mai magana ya ƙyale su ya wulaƙanta su, ba zai yiwu ba. Amma mutanen sun yi yawa, rai ɗaya ke wannan aikin. Kuma duk wanda ka jawo jikin ka ce ya zo ya maka wannan aikin, sai ya ci amanar wani. To babu amfanin cewa kuma ya kasance duk wanda zaka gina ya kasance ka jawo jikin ka ce ya zo ya maka wannan aikin, zaka ji in ka haɗa shi da wani zai iya samun matsala da shi. To ka kuma zaka ka haɗa mutane da mutane da sauransu. Amma wannan yaro na wanda nake ba da number shi na nan ƙasa, na yarda da shi ne akan abin da ya shafi ɓangaren da Allah ya bashi iko, shi ma nan na ce a bai magana ya gyara. Akan abin da ya shafi account ɗinka, Facebook, wace tsiya waye, waƙa ce waye, duk yana yi. Ni kaina ina yin ai kasidu suna kan Audiomack. In ka shiga zaka samu kasidu akan Audiomack insha Allah. So da haka ina muku fatan alkhairi dan manzon Allah a mun sharing. Sannan Allah ya yarda zan zo in yi aiki na musamman wanda zan kashe ranaku saboda wanda suke damfaran mutane da sunana. Albarkan manzon Allah, in Allah ya yarda, dalilin sai da Fadima sai Allah ya dora musu musifa one by one in Allah ya yarda. Saboda ni duk abin da nake bayarwa ban taɓa cewa a bani kuɗi ba. Haka zalika idan ka zo zan ma aiki, babu ranar da zaka same ni a gida sai ran Lahadi. Kenan ina yawan samun baƙi ran Lahadi musamman. Ko da bana nan, in ka zo za a kira ni da inda nake a faɗa min baƙo ya zo, kuma zan sa a baka kulawa. Amma bana son mutum ya taso ya zo guri na bai da kuɗi ya ce ya zo in bashi kaza, ba za ka samu ba. Amma na ba da a nan gurin ka ɗauka ka yi amfani da shi ba ruwa. Kuma ina tabbatar maka duk abin da ka zo guri na kake son ka samu shine nake ɗauka in ba da, bana ragewa a cikin zuciyata. Saboda abin yin Allah ne, ba kowa ba ne zai iya. Tunda Allah ya ɗora na akan haka na fara, to ba zan sare ba, zan ci gaba in Allah ya yarda. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah dan isar annabi amin shayarin masoya. Allah ya bar mu da annabi.